عمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه وذويه من كل شر وسوء ومكروه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المخلوق إذا خفته استوحشت منه وهربت منه، والرب تعالى إذا خفته عنست به وقربت إليه. لو نفع العلم بلا عمل لما ذم الله سبحانه أحبار أهل الكتاب، ولو نفع العمل بلا إخلاص لما ذم المنافقين.
نعم.
دافع الخطرة فإن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 7 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan 7 miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 59 a cikin wannan littafi. Mala yana cewa: المخلوق إذا خفته استوحشت منه وهربت منه، والرب تعالى إذا خفته أنست به وقربت إليه. المخلوق وتمهلوكي dan uwanka mutum ko wata dabba, idan khiftahu, idan ka ji tsoronsa ko idan kana tsoronsa, istawhashta minhu, sai ka ganinsa kamar wata dabbar daji, wa harabta minhu, zaka tsere daga wajensa. War rabbu ta'ala idza khiftahu, amma Ubangiji ta'ala idan ka ji tsoronsa, anista bihi, sai ka ɗeba kewa da shi, wa qarabta ilaihi, kuma sai ka kusance shi. Sannan malam ya ce law nafa al ilmu bila amal, da ilimi zai yi amfani ba tare da aiki ba, lama zamma Allah subhanahu ahbara ahli alkitab, da Allah subhanahu wata'ala bai soki, da Allah bai soki malaman ahli alkitabi ba. Walau nafa'a al'amalu bila ikhlas, da aiki zai yi amfani ba tare da ikhlasi ba, lama zamma almunafiqina, da Allah bai soki munafikai ba. Waɗannan maganganu na Ibn al-Qayyim, kamar yadda muka saba ji, maganganu ne a dunkule wanda suke ɗauke da faffaɗar ma'ana, kuma abubuwa ne ko maganganu ne waɗanda da dama daga cikin nassoshi na Alƙur'ani da sunna da maganganun magabata yake ƙarfafa su. Malam ya ce al-makhluqu idha khiftahu istawhashta minhu. Shi mahaluki duk sanda kake tsoron sa, to sai ka riƙa kallon sa kamar wata dabbar daji, dabbar dawa, domin za ka riƙa tsammanin zai cutar da kai, domin baka ji tsoronsa ba sai dan ka ga wani abu da tare da shi waɗanda kake zaton cewa zai cutar da kai da wannan abu, wannan yasa ka tsoronsa. Don haka koyaushe ya kusanto ka ko ya matso ka, kake yi kamar wata dabba ce mai farauta take ƙoƙarin farauce ka, za ka yi ƙoƙarin ka tsere ka gudu don kada ya cuce ka. Wannan ita ce ɗabi'a ta mutum da ɗan uwansa mutum, ko da ɗabi'ar mutum dangane da dukkan wani abu da yake ba shi tsoro, zai riƙa ƙoƙarin ya zai guje masa. Amma shi Ubangiji ta'ala, yadda ka ji tsoronsa, to shi kake ƙara matsanta domin ka samu ɗeba kewa, Ka samu nutsuwar zuciya, ka samu kwanciyar hankali, kuma kake ƙara neman kusanci da shi, don wannan tsoron nasa da kake ji yana ƙara sa ka ka kusance shi domin ka samu nutsuwa. Wannan ibarar, wannan maganar ta Ibn Qayyim akwai ta a cikin littafin sa Igathatul Lahfan. Igathatul Lahfan an Masayid Shaitan ko Makayid Shaitan, a mujalladi na 2 shafi na 945, taba'ar Alamul Fawaid wa Ata'atul Ilm. Cikon wannan magana tashi a can a cikin littafin Igathatul Lahfan, ƙarashin magana sai ya ce wal makhluqu yukhafu zulmuhu wa udwanuhu, war rabbu inma yukhafu adluhu wa qistuhu. Yace saboda shi mahaluki yasa kake gudun, kake guje masa idan yana baka tsoro? Saboda kana tsoron zaluncin sa da ta'addancin sa ne, zaka guje masa. Shi kuma Allah me yasa kake guje masa? Kana jin tsoron adalcin sa ne. Kana jin tsoron adalcin sa ne. Adalcin Ubangiji shine ya sanya komai a gurbin sa, ya sanya komai a mahallin sa. Wanda yi ba daidai ba ya ga ba daidai ba, wanda ya kyautata ya ga kyautatawa, shine adalci. To yayin da mutum yake jin tsoron Ubangiji subhanahu wataala, ba yana jin tsoron zai zalunce shi ba ne ko zai masa ta'addanci. A'a, yana jin tsoron Ubangiji zai masa adalci ne, zai kama shi da laifin da yayi, zai hukunta shi da abin da ya cancanta. Wannan shi yasa yake jin tsoron sa. To yayin da kai wa wani laifi kake zaton cewa zai hukunta ka ne da adalcin sa, ƙoƙari kake ka kusance shi don ka samu sassauci, don ka samu sassaucin hukuncin da zai maka, don ka samu afuwarsa. Shi yasa wanda yake jin tsoron Ubangiji subhanahu wataala kusantarsa yake ƙara yi domin ya samu afuwarsa, ya samu adalcinsa, ba guje masa zai yi ba. Sannan ta yaya zai guje wa ƙaddara? Ta yaya zai guje wa mashi'ar Allah? Don komai da yake faruwa da mashi'arsa yake faruwa. Ko ina ka shiga ƙarƙashin mashi'arsa kake, ba za ka taɓa fitar da kanka daga mulkin Allah ba. Ko ina kake ƙarƙashin mulkinsa kake. To ta ina za ka guje masa? Ina za ka tafi? Ba inda za ka tafi. Aina al-mafar? Ina wajen gudu? Babu. Allah ya ce fafirru ila Allah, dan haka ku gudu sai ce zuwa gare shi. Haka duk inda zaka je gurin shi zaka koma. Ai fafirru ilaihi wa'malu bi ta'atihi, kamar yadda Ibn Abbas yake faɗa, kamar yadda yake cikin tafsirul Baghawi. Fafirru ilaihi ay fafirru minhu ilaihi, ku guje masa zuwa gare shi, wa'malu bi ta'atihi, ku yi aiki da da'arsa, ku yi masa biyayya. Saboda haka duk wanda yake ya shiga cikin wata matsuwa, to yana komawa ne zuwa ga Allah domin ya samu warakarta. Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu innahu huwa at-tawwabur rahim. Ubangiji ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu, kuma Allah ya yafe wa mutanen nan guda uku da aka jinkirta tubansu. Su ne mutane guda uku, sahabbai daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shelanta fita yaƙin Tabuka, ya zanto ba su tafi yaƙin Tabuka tare da shi ba, duk da cewa ba su da wani uzuri, ba su da wani dalilin da zai hana su bin Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan yaƙin, amma shaiɗan ya musu huɗuba ya hana su fita. Kuma su ba munafukai ba ne balle su zo su yi wa Annabi ƙarya yadda munafukai suke ta zuwa suna masa ƙaryar uzuri. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya jinkirta karɓar tuban su. To shine Allah yake ba da labari lokacin da ya saukar da ayar da take nuna an yafe musu, cewa ala thalathati alladhina khulifu. Haka nan Allah ya yafe wa mutanen nan uku waɗanda aka jinkirta karɓar tubansu. Hatta idza zaqat alaihim al-ardu bima rahabat, har sai da yayin da ƙasa wato ta yi musu kunci duk da yalwata da yalwa, wa zaqat alaihim anfusuhum, zukatansu suka kuntata, wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi, suka tabbatar da cewa babu wata mafaka daga Allah sai dai a koma gare shi.
Sannan Allah subhanahu wata'ala thumma taba alaihim, sannan Allah ya musu muwafaqar tuba, Allah ya musu muwafaqar su tuba, li yatubu, dan su tuba. Inna Allah huwa tawwabur rahim. Allah shine mai karɓa, babu wani wanda zai bani mafaka daga kamun Ubangiji ko azabarsa. Ba wanda zai bani mafaka daga azabar Allah. Walan ajida min dunihi multahada, ba zan samu gurin da zan ɓoye ba, zan ɓoye masa. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi karan kansa gurin Allah yake neman mafaka, to ina ga wanda bai kai shi matsayi ba? Dole ya koma zuwa ga Allah, babu abin da zai kare shi daga kamun Ubangiji. Ce qul man bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun, sayaquluna lillah, qul fa anna tusharun. Allah ce ka ce man bi yadihi malakutu kulli shay, wane ne mulkin komai da komai yake a hannunsa? Komai na hannunsa. Wa huwa yujiru, shine yake ba da mafaka, wala yujaru alaihi, amma ba wanda zai iya ba wa wani mafaka daga azabarsa. In Allah ya so mutum da azaba, to duk duniya babu wanda isa ya kare shi daga wannan azaba. Sa'ala sa'ilun bi azabin lil kafirin laysa lahu, babu wanda zai kare wannan azaba. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Allah ce idan Allah ya nufi wasu mutane da azaba, to babu mai iya juyar da wannan azaba, kuma ba su da wani wanda zai jibinci al'amarin su ba shi ba. Wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin. In azabar Allah ta dirka waɗanda suka yi laifi, to babu mai iya juyar da ita. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi kadai ne wanda zai iya maka kariya daga dukkan wani abin da ya same ka. Hadisi ya tabbata a cikin sahihai, hadith Ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wani mutum idan ya zo bacci da daddare ya addu'a ya ce: Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa alja'tu dhahri ilayka wa fawwadtu amri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka, la manja wa la malja minka illa ilayka. Nabi ya ce ma wani bawan Allah, idan ka zo bacci gari wannan addu'ar: Allahumma aslamtu nafsi ilayka, ya Allah, na sallama kaina gaba ɗaya zuwa gare ka, wa wajjahtu wajhi ilayka, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka, wa alja'tu dhahri ilayka, na jingina bayana zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilayka, na fawwala duk al'amura na gare ka, raghbatan wa rahbatan ilayka, dan kwaɗayi da tsoro zuwa gare ka. Allahumma la manja minka illa ilayka, babu wata mafaka ko wata matsira daga gare ka sai zuwa gare ka. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana koya wa ɗan adam musulmi duk sanda ya zo kwanciya, a lokacin zai sallama kansa ga Allah subhanahu wataala, ya nemi kariyar Ubangiji daga dukkan wani abin da zai cuce shi. Ɗan adam a kewaye yake da haɗarurruka, da wanda yake gani da wanda baya gani, da waɗanda ya san da su da wanda bai san da su ba. Waɗanda ma bai san da su ba su suka fi yawa akan waɗanda ya sanin da su. Haɗarurrukan da suke kewaye da mu, waɗanda ba mu san su ba, su suka fi waɗanda muka sani yawa. Haɗari guda ɗaya daga cikin haɗarurrukan da suke kewaye da mu zai iya kawo ƙarshen rayuwar mutum ko ya lalata masa rayuwa. Saboda haka ɗan adam yake buƙatar neman kariya ta Ubangiji, ta gabansa ta bayansa, a kowane lokaci, a kowane lokaci. Yayin da kake faɗake, kake farke, wataƙila akwai haɗarin da zaka iya tunkara su da kanka, ko ka ce zaka wato a rinakari, wato zaka arci. To amma yayin da kake bacci fa, a lokacin dukkan wata iradar taka masluba, baka da iko da kanka, saboda bacci ya riga ya ɗauke ka. To ko me ya rufafe ka a lokacin zai iya gamawa da kai. A lokacin ka fi buƙatar ka ƙara sa kariya gabanka da bayanka.
Shi yasa Annabi ya ce in ka zo kwanciya ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilayka, ga na ba da kaina gaba ɗaya zuwa gare ka, na miƙa kaina ajiya a wajenka, zaka ka ajiye ni, ka bani kariya. Wa wajjahtu wajhi ilayka, na fuskantar da fuskata zuwa gare ka. To gaba ɗaya zuciyata, tunanina na mai da shi zuwa gare ka, bana tunanin akwai wani wanda zai iya mun wato abin da zaka iya mun, ba wanda zai iya bani kariya da zaka bani. Sannan ya ce wa alja'tu dhahri ilayk, na jingina bayana zuwa gare ka. Wanda zai zo min ta baya galibi wanda zai shammace ka shine yake zuwa maka ta baya. To na sanya ka ka tsare min bayana. Sannan wa fawwadtu amri ilayka, duk al'amurana na ba su a hannunka, na fawwala maka su gaba ɗaya. Babu wata kalma da ta kai, ko babu wata ibara, wato wata kalma da ta kai wannan wajen bawa ya nuna cewa ya kakkaɓe dukkan wani jin isa da duk wani ji da dabara da duk wani ji da ƙarfi da yake da shi, ya kakkaɓe shi, ya bar wa Allah. Saboda haka a nan ya miƙa kansa ajiya gurin Ubangiji subhanahu wataala, wanda la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, shi gangadi ko bacci baya kama shi. Saboda haka alqayyum ne, tsaye yake da maslahar bayansa, a kodayaushe cikin kawo bayansa taimako da agaji yake. To a shahid a cikin wannan hadisi yake cewa la manja wa la malja minka illa ilaika. La manja, babu matsera, babu makubuta, babu mafaka daga gare ka sai zuwa gare ka. Saboda haka babu wanda zai iya kubuce wani abu na kaddarar Allah, Allah kadai shine zai iya kare bawa daga kaddararsa. Duk wani abin da yake faruwa gare mu kaddara ce ta Ubangiji. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ya halicci komai da kaddara. Fa qadarna fa ni'mal qadirun. Yace muka kaddara komai, madalla da masu kaddarawa shine Allah. Saboda haka komai naka ƙarƙashin kaddarar Ubangiji yake. Don haka abin da zai cutar da kai kaddara ce ta Ubangiji. Babu kuma mai iya juyar da kaddarar Ubangiji sai shi. Babu mai iya juyar da kaddararsa sai shi Ubangiji da kansa. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Duk wani abin da yake na kaddara shine wanda zai iya share abin da ya ga dama daga ciki, ya bar abin da ya ga dama daga ciki. Kai dan adam baka da hannu a cikin wannan. To saboda haka ka mai da al'amari da zuwa ga mai shi. Yayin da kake cewa la manja wa la malja minka illa ilaika, kaddarar taka ce, kai kadai ne kuma zaka iya bani kariya daga kaddararka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan. Wannan yana daidai da hadisin Aisha wanda yake cikin Sahih Muslim, da Annabi yake cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi sana'an 'alayka anta kama asnaita 'ala nafsik. Ya Allah, ina neman tsarinka, ina neman tsari da yardarka daga fushinka, ina neman tsari da mu'afatinka, afiyarka, lafiyarka daga uqubarka, sannan ina neman tsarinka daga gare ka. La uhsi sana'an alayka, ba zan iya kididdige yabo na gare ka ba. Anta kama asnaita ala nafsika, kai kamar yadda kai bi kanka. Saboda haka bawa a wajen ubangijinsa yake neman tsarin kaddarar ubangijinsa, ba a wajen wani ba. Babu wanda zai iya hana maka kaddararka wacce Ubangiji ya rubuta maka sai shi. Shi yasa Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa a cikin littafin Ar-Risalatu Tabukiyya, juz'i na abin nan shafi na 17 zuwa 18, yake cewa amma al-firaru minhu ilayhi fa huwa mutadammiru li tauhid ar-rububiyyah wa ithbat al-qadar. Gudu daga gujewa Allah zuwa gare shi, gujewa daga Allah ko daga azabarsa ko daga kaddararsa zuwa gare shi, wanda ya ƙunshi tabbatar da rububiyya, tauhidin rububiyya, ya kuma ƙunshi tabbatar da kaddara.
Ka yarda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shine rabbu kulli shay'in wa malikuhu, shine ubangijin komai, shine mamallakin komai. Ka yarda Ubangiji shine mai iko akan komai. Yarda da wannan yarda ne da rububiyar Allah subhanahu wata'ala, cewa shine rabbul alamin, shine ubangijin kowa, fal kullu marbubun lahu, kowa bawan Ubangiji ne, halitta sani. To yadda kake guduwa zuwa gare shi, ka yarda da cewa shine ar-rabbu, babu wani kamarsa, babu wani Ubangiji ba shi ba. Sannan kuma ka yarda da kaddara, ka yarda cewa komai kaddararsa ne, a hannunsa suke, komai a hannunsa yake, shi yake yin abin da ya so. Sannan wa anna kulla ma fil kauni min al makruhi wal mahzuri alladhi yafirru minhu al abd fa inna ma awjabathu mashi'atu Allah wahdahu. Duk abin da ka gani a duniya wanda bawa yake gujewa, duk wani abu a duniya da bawa yake guje masa, to mashi'ar Ubangiji shi kadai ita ce ta kawo shi, ita ta kawo wannan abu. Da babu abu da yake faruwa a bayan ƙasa sai da mashi'ar Allah. Ba wani abin da yake faruwa a ƙarƙashin mulkin Allah sai da mashi'arsa, wanda shi yake nuna maka cikar mulkinsa. Duk wani mai mulki abubuwa da yawa za su yi ta faruwa ba tare da ya san da su ba ma, ballantana a ce da yardarsa suka faru. Wannan ma su suka fi yawa, abubuwan da suke faruwa ba tare da sanin ya san su ba, ballantana a ce sai da ya ga dama suka faru. To ashe kaga babu wani wanda mulkinsa yake cikakke. Mulkin da kake da shi kuma wani abu ya faru ba tare da an nemi izininka ba ko an nemi yardarka, kaga wannan mulkin naka yana da tawaya. To dan adam ko iya gidansa kadai, tsakaninsa da iyalinsa da ƴaƴansa, bai isa ya ce duk abin da yake faruwa da yardarsa da ganin damansa yake faruwa ba. Ballantana a baka mulkin unguwarku, ballantana a baka mulkin local government ɗinku, ballantana state, ballantana ƙasa duka. Ashe kaga dukkan wanda zai tutiya da mulki, mulkinsa na ƙasashe ne. Mulkin Allah shi kaɗai ne cikakke. Saboda haka la yaqau fi malakutillahi illa ma sha'a. Wanda ita ce umumul mashi'a. Umumul mashi'a. Duk abin da kaga ya faru a ƙarƙashin mulkin Allah, to da ganin daman Ubangiji ya faru. Ta wanda zai saba wa Allah, in Allah bai ga dama ba, da ya nufi sabawan zai dirka shi. Ba zai ma bar shi ba, ballantana ya saba masa. Kaga lokacin da yayi kudirin saba masa kuma ya saba masa, kaga da mashi'a sai ya saba masa. Shi yasa ita kalmar mashi'a ba ta nufa al-mahabba, ba tana nufin soyayya ba. Ka san mu a Hausance duk inda sha'a ta zo sai mu ce so, ma sha Allah, abin da Allah ya so. To wani kuma sai ya ɗauka soyayya ake nufi, irin kana son matarka, kana son ɗanka, kana son kuɗi, kana son lafiya. Haka aka ɗauka duk abin da Allah ya bayar to yana son abin. Ba haka ba ne. A ce wallahu yu'ti mulkahu man yasha. To sai ga ce Allah yana ba mulki, yana ba da wanda mulkin sa ga wanda ya so. To da ka ce so sai ɗauka shi wanda aka bashi mulkin Allah yana son shi. Ce to Allah ne yake son mu ya ba mu. Tu'til mulka man tasha'u. To a gaba fa ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Shi ma yana son shi ya ƙwace. Mu bai kuka yi takara, kowannen ku yana son ya ci zaɓen nan. Ya baka tasha'u, ya sha'u ne, ya hana shi, shi ma ya sha'u ne. To ya za a yi duka yana son ku, kai ya baka shi ya hana shi? To saboda kalmar mashi'a ana fassara ta da mahabba, ita kuma mashi'a ba mahabba take nufi ba. Mashi'a tana nufin irada. Tana nufin irada kauniya. Al-mashi'a tana nufin al-irada kauniya, hiya a'ammu min al-mahabba. Tana nufin abin da Allah ya ga dama ya faru. Zai iya kasancewa abin da Allah yake so ne, zai iya kasancewa abin da Allah baya so, amma ya ga damar faruwarsa. Saboda haka duk wani abin da ya faru a ƙarƙashin mashi'ar Allah yake faruwa. Fa innahu ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin Allah ya so shi yake wakana, abin da duk bai ga dama ba ba zai wakana ba. Wa wajaba wujuduhu bi mashi'atihi, ya yadda ya wajabta samuwar wannan abun ko samuwar wannan abun ta tabbata da mashi'ar Allah. Wa ma lam yasha lam yakun wa imtana'a wujuduhu li adam mashi'atihi.
Duk abin da Allah bai ga dama ba, ba zai kasance ba, kuma ba zai kasance ba ne saboda Allah bai ga dama ba. Fa idza farra al-'abdu ila Allah fa inna ma yafirru min shay'in ila shay'in wujida bi mashi'ati Allah wa qadarihi. Yayin da bawa ya gujewa Allah, ya guje zuwa ga Allah, to ya gujewa wani abu ne zuwa wani abu wanda duk kowannensu kuma an same shi ne da mashi'ar Allah. Da abin da ya gudu daga gare shi da abin da ya gudu zuwa gare shi duka suna faruwa ne da mashi'ar Allah. Abin da ya faru da abin da zai faru da abin da bai faru ba duka yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Fa inna ma yafirru min shay'in ila shay'in wujida bi mashi'atihi wa qadrihi. Yace fa huwa fil haqiqati farrun min Allah ilayhi. Saboda haka haƙiƙa bawa yana gujewa ne daga Allah zuwa ga Allah. Wa man tasawwara hadha haqqa tasawwurihi, wanda duk ya fahimci wannan yadda ya kamata ya fahimta, fahima ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wasallam wa a'udhu bika minka. Zai san ma'anar a'udhu bika minka, ina neman tsari ka da kai daga gare ka. Zai kuma fahimci la malja wa la manja minka illa ilaika, ba matsera ba mafaka daga gare ka sai zuwa gare ka. Ce fa innahu laysa fil wujudi shay'un yufarru minhu wa yusta'adhu minhu wa yultaja'u minhu illa huwa min Allah khalqan wa ibda'an. Babu wani abu a duniya wanda za a riƙa guje masa ko za a riƙa neman tsari daga gare shi ko za a neman mafaka daga gare shi, face wannan abin halittar Allah ne kuma shi ya ƙage shi, shi ya samar da shi daga babu. Falfarru, don haka mai guduwa, wal musta'izu, da mai neman tsari, farrun mimma aujadahu qadrullahi wa mashi'atuhu wa khalquhu. Yana gujewa abin da kaddarar Allah da mashi'arsa suka samar da shi da halittar Allah, yana guje masa ne ila ma taqtadihi rahmatuhu wa birruhu wa lutfuhu wa ihsanuhu. Yana gujewa abin da yake kaddarar Ubangiji ce ta riga ta samar da shi, halittar Ubangiji ne, yana guje masa ne zuwa ga abin da yake birri ne, ihsani ne, rahama ce, kyautatawa ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa fil haqiqati huwa haribun min Allah ilayhi. Saboda haka yana gujewa Allah ne zuwa gare shi, wa musta'izun billahi minhu, yana neman tsari ne daga Allah da shi daga gare shi. Saboda haka bawa yana samun al'unsu billah, yana samun ɗebakewa da nutsuwar zuci da kwanciyar hankali ta hanyar samun kusanci da Allah. Duk sanda bawa ya samu kusanci da ubangijinsa, to hankalinsa yana kwantawa, yana samun nutsuwa a zuciyarsa. Yana nesa da Ubangiji kuma tsoro da fargaba yana ƙara mamaye masa zuciyarsa. Duk wanda yake son ya samu kwanciyar hankali, ya samu nutsuwa, to ya kusanci ubangijinsa. Kusancin Ubangiji shi zai sa ka samu nutsuwa. Kamar yadda yaro idan ya ga abin tsoro yana rugawa ne zuwa ga mahaifiyarsa ko mahaifinsa, da ya kama shi sai ya ji cewa kamar ba kuma abin da zai same shi. Ko zaki ne biyo shi, inda ya riƙe baba shi ko baban shi yake ya tsira. Duk da ba za su iya masa komai ba, su ma tsoron suke ji, amma dai shi a yadda yake ɗaukan ubansa zai iya karawa da zakin, zai iya gama da shi. Haka dukkan wani abu da ya rarako ka, ka gudu zuwa ga Allah ta hanyar ka rungumi da'a, ka rungumi istighfari, ka rungumi tuba, ka rungumi komawa zuwa ga Allah da maraicewa a gabansa. Yayin da za ka yi wannan, to lokacin ne za ka samu nutsuwa. Shi yasa Allah ce fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan mai tambaya ya tambaye ka game da ni, to kusa nake. Allah kusa yake da bawansa. Allah baya nisa da bayansa. Allah baya sake maki tsakaninsa da bawansa, sai idan shi bawan ne ya sa shamaki tsakaninsa da Ubangiji. Amma Ubangiji kusa yake da kai, jira yake maka roƙe shi ya ansa maka. Amma ya sharɗanta maka kai ma ka ansa nashi kiran, kai imani da shi, ka yarda mai yi ne, mai iyawa ne, ba jarraba kake ba. A san akwai da yawa daga cikin mutane sai ce a jarraba. To ina ga mu dan jarraba addu'a mana. Ka gaya musu su yi maka addu'a, ka gwada addu'a mana. Ya buga, ya buga, Buƙata ba su biya, sai a ce to ka gwada addu'a. Kaga jaraba yake, ba imani ke. Tun farko ka dirkaki Allah, ka sani duk wani abin da zaka samu ko zai same ka, to daga Allah ne. A hannun kowa ya sanya abin, a hannun kowa wannan abin ya fito, to daga Allah ne. Ka yi da wannan, ka yi wa Allah godiya, sannan ka gode ma wanda Allah ya sanya sanadin abin a hannunsa. Amma kar ka manta da gode wa Allah, shi ne ya sanadiyar karkato maka da wannan abin ta hannun wanda ya ga dama cikin bayinsa, saboda wata hikima da shi ya san dalilinsa. To yayin da bawa ya zanto a haka yake tare da kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, da kyautata wa Allah zato, ba munana masa zato ba, to zai ga tasirin wannan ba kaɗan ba a rayuwarsa. Shi yasa ka kusanci Allah da kyakkyawan aiki, shi yasa Allah ce wasjud waqtarib, ka kusanci Allah da kyawawan ayyukanka. Daga ciki akwai salloli na nafilfilu, hanya ce ta samun kusanci da Allah, musamman lokacin da bawa yake cikin sujjada. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Lokacin da bawa ya fi kusanci da ubangijinsa yayin da ya kai goshinsa ƙasa yana sujjada. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa ka samu kusanci da Ubangijinka ba alhalin ka rungumi saɓa masa, da saɓa wa umarninsa, da saɓa wa umarnin manzansa sallallahu alaihi wasallam. Kada ka ɗauka wato za ka samu kusancin Allah kai kuma a lokacin da kai kake gujewa umarninsa da ɗa'arsa. In kana son ka samu kusancinsa, to kaucewa wato saɓa masa. Fa in kunta qad awhashatka dhunubu fada'aha idza shi'ta wasta'nisi. Idan har zunuban da kake yi sun sa maka firgici da tsoro, to ka bar su, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. In ka ga dama zaka samu unsi, zaka samu wato nutsuwa. Saboda haka kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa a Madarijus Salikin cewa wal qurbu yujibu al unsa wal haibata wal mahabba. Wal qurbu, kusanci, yana haifar da al uns, wato samun nutsuwa da kuma haiba da kuma soyayya. Saboda haka duk sanda ka kaucewa abin da Allah baya so, to kana tsara samun kusanci ne da Allah. Lokacin da kake yawan zunubai, to kana nesanta kanka ne da Ubangiji. Sannan malam ya ce launa fa'al ilmu bila amalin lama dhamma Allah ahbara ahli alkitab. Launa fa'al ilmu bila amal, da ilimi zai yi amfani ko da ba aiki, da ilimi zai yi amfani ko da ba aiki, to da Allah bai soki malaman ahli kitabi ba, malaman Yahudu da Nasara da Allah subhanahu wataala ya ba su ilimi, amma suka sa kafa suka take wannan ilimin, suka ki aiki da shi, ba wai dan ba su sani ba, sun sani, amma sanin bai amfane su ba domin ba su yi aiki da shi ba. Wannan yasa lokacin da Allah subhanahu wataala, lokacin da Allah ya kaddara bayyanar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sun san shi sarai, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Dace sun san annabi sarai kamar da suka san 'ya'yan cikin su, amma wata ƙungiya daga cikin su suna ɓoye gaskiya, su ne ƙungiyar malamai, malaman Ahlul kitabi, suna ɓoye gaskiya alhalin sun sani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya soki Ahlul kitabi a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani, malaman Ahlul kitabi a wurare daban-daban, duk da ilimi da Allah ya ba su. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Allah ce ya ku wanda suka yi imani, ku sani da dama daga cikin al-ahbar, malaman Yahudawa, war-ruhban, da masu bauta a cikin Nasara, la ya'kuluna amwalan nasi bil batil, suna cin dukiyar mutane ba bisa gaskiya ba, ta hanyar barna. Sannan wa yasudduna an sabilillah, suna hana mutane bin hanyar Allah. Kaga Allah subhanahu wataala a nan karara a fili Ubangiji ya soke su da miyagun laifuffukan da suke yi, wanda sun sani sarai cewa abin da suke yi laifi ne, amma Saboda son zuciya da son ɗaukaka da neman duniya ya hana su su bar wannan laifin, ballantana su hana wasu yi. A'a, da su ma ake yi, ba wai su hana wani mai aikata laifin ba, a'a, su suke shiga ana yin wannan laifi dumu-dumu da su. Tara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwani wa aklihim as-suht. Allah ce labi'sa ma kanu ya'malun. Laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbaru an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suht labi'sa ma kanu yasna'un. Allah ce zaka ga da dama daga cikin su yusari'una fil ithmi, suna gaggawa, to ana rigegeniya da su wajen saban Allah, ana rigegeniya da su wajen ƙetare iyakar Allah, wa akli suht, da cin haram. Sun san haram ne amma da su za a ci. Allah ce labisa ma kanu ya'malu, lalle tir da abin da suke aikatawa. Laula yanhahumur rabbaniyuna, me hana masana, me hana malamai da masana daga cikin su ba za su hana su faɗar maganar da bata dace ba, maganar saban Allah, an qaulihim al-ithma wa aklihim as-suht, su hana su faɗar saban Allah, su hana su cin haram. La ce da bi'sa ma kanu yasna'un, tir da abin da suke aikatawa. Saboda haka Allah ya tir da su, ya yi Allah wadare da su. Gashi Allah ya ba su ilimi, maimakon su yi aiki da shi su gyara kansu, su yi ƙoƙari su gyara al'ummarsu, sai ya zamana a'a, da su ake kokawa wajen saɓawa Allah, da su ake kokawa wajen cin haram, da su ake kokawa wajen aikata zalunci. Allah ya tir da su. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'alu bi'sa ma kanu yaf'alun. Allah ya sa, Allah ya ce Allah an ce su a bisa harshen Dawud da Isa ɗan Maryam, saboda saban da suka tafkawa da abin da suka riƙa yi na ta'addanci da ƙetare iyakar Allah. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ba sa hana junansu wata mummunan aiki da suka aikata. Tun zai ga ɗan uwansa akan laifi amma sai ya ja baki ya shiru, ce ina ruwanka, kar ka shiga harkarsa, kar ka sa masa ido, ba ruwanka da shi. Wanda ɗabi'ar da take so yanzu ta shigo mu kenan. Ga mutum yana laifi sai a ce a'a, kar ka shiga harkarsa, ba ruwanka, ka rabu da shi. In kai magana kuma a ce kafiya sa ido. Sai ka ji ana to kai ne zaka kai aljanna ce da wuta a hannunka take. To in ba shi yake sa aljanna, shi mai aljanna da wutan ba shi ce maka magana ba. Shi ce in hana ka, shi ce in tsawatar da maka. Allah ce ba sa hana junansu aikata mummunan aiki. Allah ce tir da wannan abu da suke yi. Haka nan Allah ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Allah ce baka ga waɗanda aka ba su wani kaso na ilimin littafi ba? Allah ya ba su ilimin taura. Yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum. Rikici ya kaure a ce to ku zo ga littafin Allah dan ya hukunci tsakaninku. Amma sai kaga wasu daga cikin su sun bijire, sun juya baya, sun ƙi yarda. Ga su sun san muhimmancin littafin Allah domin Allah ya ba su iliminsa, amma ba su yarda a kirawo su zuwa ga littafin Allah ya hukunci ba. Haka nan Allah ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yashtaruna ad-dalalata wa yuriduna an tadillu as-sabil. Ba ga wanda aka ba su wani kaso na littafi ba, aka ba su wani ilimi daga littafin Allah, amma yashtaruna ad-dalalata, suna fifita bata akan shiriya, kuma suna son kuma ku bata. Haka kafiran Ahlul kitabi suka riƙa yi, duk da cewa su suke da ilimi. Larabawa da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su a lokacin ba su yi karatu ba, ba su da ilimin da Ahlul kitabi suke da shi, Yahudu. Amma maimakon su dafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam su taimaka masa wajen ganar da Larabawa gaskiyar abin da ya zo da shi, sai suke ma ƙara ɗaure wa kafirai gindi cewa abin da suke kai ma gaskiya ne. Dan Allah ce alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladhina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila ulaika alladhina la'anahum Allah wa man yal'an Allah falan tajida lahu nasira. Ubangiji ce ashe baka ga waɗanda aka ba su kaso na littafi ba, amma sun yi imani da jibtu da ɗagut, sun yi imani da abin da ake bautawa ba Allah ba, na shedana, sun imani da shedana, sun imani da dukkan wani abin da ya saba wa hanyar Allah, sun yarda da shi. Har ma ta kai ya quluna lil ladina kafaru, za su haɗu da kafirai waɗanda sun san bautar gumaka suke, duwatsu suke bautawa, amma sai su ce da su ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila, waɗannan sun fi waɗancan muminai tafiya akan shiriya, sun fi su tsayawa akan shiriya. Allah ce waɗannan su ne Allah ya la'ance su, su ne la'anannu, wanda duk Allah ya la'ance shi ba za ka samu mai taimaka masa ba. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala a wurare daban-daban Ubangiji ya ta sukan lamirin Ahlul kitabi, saboda Allah ya ba su littafi amma sun take shi, sun ki aiki da iliminsa. Salul ladina humilu at-taurat thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Misalin waɗanda aka ɗora musu, wato aka ɗora musu ilimin at-taura sannan ba su ɗauka ba, ba su yi aiki da ita ba, kamathali al-himari yahmilu asfara. Allah ce misalin su kamar jaki ne da yake ɗauke da wagagen littattafai. Abubuwa guda biyu waɗanda a idan ɗan adam ba wasu abubuwa ne masu daraja ba, da jaki da kare. Allah ya sifanta waɗanda suke da ilimi amma suka ƙi yin aiki da ilimi, Allah ya sifanta su da jaki, ya sifanta su da kare. Allah ya sifanta su da jaki kamar yadda muka ji a wannan ayar, kamar salil himari yahmilu asfara, kamar jakin da aka ɗora masa wagagen littattafai a bayansa yana ɗauke da su, cike suke da ilimai iri-iri, amma kana iya zuwa kai masa tambaya ya gaya maka ansa, ka tambayi jaki kai masa fatawa, duk wannan tillin littafan da yake ɗauka kawai kayan nauyi ne a kansa. To haka wanda Allah ya bashi ilimi yake aiki da iliminsa ya zama jaki ɗauke da wagagen littattafai a bayansa. Allah ce watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Allah ce ka ba su labarin watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina, ka ba su labarin malamin da muka ba shi ilimin ayoyin mu. Allah ya tara masa ilimi da sanin ayoyin Allah. Fansalakha minha, amma sai janye ya zare jikinsa daga wannan ilimin, yake aiki da shi, kamar yadda ka san maciji yana saba ya tsare jikinsa daga tsohuwar fatarsa, haka shi ma yayi wa ilimi. Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi ko ya sanya shi ya zama cikin mabiyansa. Fa kana min al-ghawin, ya tabbata daga cikin batattu waɗanda suke da ilimi suka take, shine al-ghawi. Al-ghawi shine wanda yana da ilimi ya take iliminsa, shi ake cewa al-ghawi. Al-ghawi wanda ya take iliminsa bayan ya sani. Ad-dallu kuma shine wanda yake makaho ne, mutum bai san komai ba, dudun bai san ilimi ba. Allah ce fa kana min al-ghawi walau shi'na la rafa'nahu biha, da mun ga dama da sai mu ɗaukaka shi da wannan ilimin da Allah ya bashi, kai wani mataki na walittaka mai girma. Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ya daɗe a ƙasa, ya zaɓi ya narke a ƙasa, baya son ya ɗaga sama. Wattaba hawa, ya bi son zuciyarsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya misalin sa da kare, in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. In ka kai masa ɗauki, in ka kai masa farmaka, zai tashashe ka, in ka ƙyale shi ma zai tashashe ka. To a kowane yanayi ba za ka ga ya canza ɗabi'arsa ba, ɗabi'arsa tana nan guda ɗaya. To haka Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta waɗanda Allah ya ba su ilimi daga cikin Ahlul kitabi, Amma ba su yi aiki da shi ba. Ka gada a ce ilimi yana amfani ko da ba aiki da shi ba, to ba dalilin da sa Allah ya soki Ahlul kitabi. Don haka duk irin ilimin da Allah ya ba wa mutum, in dai bai yi aiki da shi ba, to gara wanda Allah bai ba shi ilimin ba tun farko, bai ma sani ba, in ya je al'amarin nasa da sauƙi akan wanda Allah ya sanar da shi amma ya sa ƙafa ya take. Domin wannan baya ga saɓan Allah kuma akwai butulci a cikin lamarinsa. Allah ya yi masa ni'imar ilimi, ya haska masa, amma ya sa ƙafa ya shure fitilar da Allah ya haska masa gabansa da ita, ya yarda ya tafi a cikin duhu. Akwai butulcin ni'imar da Allah ya masa, sannan kuma akwai wato rena Ubangiji subhanahu wataala a cikin lamarinsa. Shi yasa azabar wanda ya sani ya take tafi azabar wanda daman can bai sani ba. Girman laifin wanda ya sani ya take yafi girman laifin wanda bai sani ba. Wanda bai sani ba wani lokaci yana da uzuri, matuƙar ba ganganci ba ne da sakaci da rashin da ko in kula ya hana shi sani. Yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma akwai abubuwan da bai sani ba, don haka in yayi wato ƙetare su ko ya take su saboda bai sani ba, wannan za a ɗaga masa ƙafa, za a yafe mishi. Mutumin da ya zo ya taka ka yana sani, da wanda kuma bai ganka bai tuntuɓe da kai, za ka ɗauke su ɗaya. Wanda yana ganka sai da kuka ido biyu ya sa ƙafa ya taka ka ya hau ya wuce, sai da ya kalle ka ka kalle shi ya taka. Da wanda shi kuma yana tafiya can yana waiwaye sai ya tuntuɓe da ƙafarka, kai ma wataƙila sai ka ce sannu sannu da Allah baka ji ciwo ba, kai ma sai ka tausaya masa. To haka wanda yake da ilimi in ya taki, kamar yana gani ƙarara ya ce bari ya saba ya ga abin da za a yi masa. Haka yake da muni ƙwarai da gaske. Nabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin Jami'ut Tirmidhi, hadisin Abu Barzah al-Aslami, yana cewa la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an umrihi fima afnahu wa an ilmihi fima fa'ala fihi wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablah. Nabi yake cewa kafar dan adam ba za ta gushe ba daga gaban Ubangiji subhanahu wataala a ranar hisabi, wanda zai tsaya gaban Allah ana masa hisabi, sai ya ansa waɗannan tambayoyi. An tambaye shi game da rayuwarsa, ya ƙarar da ita. An tambaye shi iliminsa, wani aiki ya yi da iliminsa. An tambaye shi dukiyarsa. Tambaya mai ƙwar biyu, A da B. Tambaya ɗaya ce amma mai ƙwar biyu. Min aina tasabahu wa fima anfaqa, ina ya samu, ina ya kashe. Ya gama ansa inda ya samo kuɗin, sai kuma a ce to ta yaya kashe su. Sannan jikinsa da lafiyar da Allah ya bashi, yaya ya ƙarar da wannan lafiyar tashi, me ya amfanar da ita. Hadisi ne Tirmidhi yana ta hadisin hasanun sahih. Haka nan ya zo a cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal inda al-Baihaqi wa ghairihi bi sanadin hasan li ghairihi. Nabi ya ce lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Kafar bawa ba za ta gushe ba daga gaban Ubangiji sai an masa tambaya huɗu. An umrihi fima afna, ya ya ƙarar da rayuwarsa. An shababihi fima ablah, ya ƙarar da samartakarsa, yana ɗan saurayi matashi maji ƙarfi, ya ya ƙarar da wannan shekarun nashi daga lokacin da ya mallaki hankalinsa har zuwa lokacin da ya kai a cikin daho wa balaga 40 sana. Tun daga shekarun da ya balaga, shekarun balagarsa 15 ne, 16 ne, gwargwadon yadda shekarun balagarsa har zuwa lokacin da ya kai 40, me ya yi a wannan lokacin? Duk wata bahallatsa da zai sai ya yi bayani. Kai ya ɗauka a yi a cikin lokacin ban mallaki hankali da aka mallaki hankalinka. Ai lokacin muna samari, ba mu mallaki hankalinmu ba. A gurin Allah ka mallaki hankalinka, nan har ka mallaki. Shi yasa aka ce an shababihi, an shababihi game da samartakarsa, lokacin da yana saurayi, lokacin da ya kamata ya amfanar da al'umma, lokacin da ya kamata a ce ya yi amfani da wannan karsashin da wannan ƙarfin da yake ji kamar ɗan doki ya taimaki addini. Wani yana rubuta shekarun manyan malaman nan da suka rasu, da lokacin da Ibn Taymiyyah ya rasu, su Az-Zahabi, su Ibn Al-Qayyim, su Ibn Kasir, su Ibn Abdul Hadi, su Ibn Muflih.
Wato da ya rubuta shekarunsu lokacin da Ibn Taymiyyah ya bar duniya, duk matasa ne. Daga mai shekara 25 sai mai shekara 10 abin, sai mai shekara 30, sai mai shekara 35. Duk matasa ne lokacin da Ibn Taymiyyah ya bar duniya. Duk wannan gwagwarmayar da aka yi da su suna matasa. Ma sun kewaye shi, wannan kuma yana nuna maka shi kansa Ibn Taymiyyah yadda ya jawo matasa a jikinsa. Ba tsofaffi ba ne, duk matasa ne a kewaye da shi, kuma suka zama su ne fitilu. Ga ɗaya daga cikin almajiransa shine muke ta karatun littafinsa a yau. Waye yana zaton cewa littafinsa zai kai yanzu? Abin da ya zauna yana rubuta cikin dare. A lokacin da suke karatu suke da'awa suna tare da Ibn Qayyim, ba irin wulakancin ba su gani ba. Ibn Qayyim har ɗora shi akan jaki an yi an zagaya shi da shi cikin kasuwar gari. Wai saboda yayi fatawar saki, cewa saki uku a kalma ɗaya a ɗaya yake. Ɗora shi aka yi akan jaki, aka dinga zagaya da shi cikin kasuwa. Shi wannan da muke karanta littafin a lokacin ɗan matashi ne, ana gan aka yi haka za a barazanar da shi, tsorata shi. To shine ya ce wa an shababihi fima abla wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Ina ya samu dukiyarsa, ina ya kashe ta. Wa an ilmihi ma za amila fihi, kuma me ya aiki, me ya aikata da iliminsa. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Saboda haka ilimi ba zai zama abin yabo ba har sai mutum ya yi aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. A gaba ta gaba insha Allah a karatu na gaba za mu ƙara shi ta kafin mu shiga gaba ta uku ko ta gabanta. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.